Ko abin da nake so mu duba mu gani, mu duba wannan bidiyon domin mu ga, ba bidiyo ba, mu duba wannan link ɗin domin mu duba wannan. Zan shiga Mulabox ɗina ne domin na nuna muku fa'idodin da na samu a cikin wannan lokaci. Kai tsaye zan nuna maka wannan alert ɗin ba don komai ba, sai don ka fahimci menene ake yi. Yanzu kaga ina da $3, na yi rijistar mutum 32 a cikin wata ɗaya da kwana 13. Ka gani? Ka gan su? To da haka za mu shiga transaction ɗina ne yanzu saboda ka ga menene transactions ɗin da suka yi ta faruwa. Yanzu wannan transaction ɗin zan so in faro shi daga ranar fari saboda ka gani daga ranar date ɗin da na ce January zuwa yau. Bara mu gani. Za ka duba da kyau, ka ga nan $18 ya fita, ya shiga account ɗina. Kaga $1.3 ya fita. Kaga debit $35 ya fita a ranar nawa ga wata? A ranar 2 ga watan 10 ga watan 2, wannan watan kenan. Kaga $15 credit ya shiga account na kenan. Debit na fitar. Kaga a haka wannan ma ɗaya daga ciki ne. Yanzu ka duba wani date ɗin still, kaga nan ma $15 credit, kaga debit $14 ya fita, $1 debit kaga ya fita. Wannan kuma wanda yake shigo min kowane rana ne. Idan aka ce ma credit, wanda da na yi rijistan wani wanda ya shigo account na ne. Debit kuma da na tara na tara na fitar, sun cire kenan daga account na. Yanzu wannan dala $0.5 ɗin na wanda nake samu kowane rana ne a wancan watan. Kaga idan na zo nan na danna nan ma za ka gani. Ka gani? So wannan shi ma idan ka duba za ka gani. Kaga credit credit wanda yake shigowa kenan. To wannan da har yanzu nan ba debit, bari mu ga nan saboda ka gani. Kaga ga debit $2 na cire, kaga ga $4 na cire. $4 nan na cire ta a ranar yaushe? Ranar 24 ga watan 1, January kenan. Kaga wannan ma duka credit ne wanda da na shigo da wasu. Kaga ga Abdulaziz Shitu da ya shigo, kaga an sa na samu $2.25. Bari mu je na gaba mu gani. Kaga wannan duka credit ne. Wannan ma kaga na samu credit of debit of $1.25 wanda na cire ranar 17 ga watan 1. Ka gani, ranar 17 ga watan 1 ga watan January. Ka gan shi nan, shine wanda na ce debit. To shi ma wannan ya ƙare. To the next thing, zan ƙara danna na shida sai mu gani, because page ne wanda zai na baka nan ma. Kaga wannan ma credit ne. So wannan dai shine abubuwan da na samu daga kama daga wancan lokacin zuwa yau 13 ga wata. So mene nake so yanzu mu gani? Kai tsaye ina so mu je message ina saboda mu duba alert ɗin da ya shigo mu. Idan muka zo alert ina, za ka duba alert ina kai tsaye. Idan ka zo ka duba, za mu shiga, ina amfani da UBA ne domin karɓan wannan kuɗin. Kaga za mu shiga UBA. Zan nuna muku na ƙarshe na farko daga ƙasa kenan. Idan ka duba, bari mu ga nawa ne ya shigo. Don haka idan na nuna muku wannan, kaga yanzu kamar nan ₦12,220. Kaga Guarantee Gold Multi Mula Box. Wannan alert ina ne wanda ya shiga. Sannan da haka za ka ga sauran ma a hankali, idan dai baka yi sauri ba za ka gan su. Wannan kaga na wanda nake super income ne. Wannan alert ne wanda nake samun kai tsaye kuɗi ta comment da nake yi a news. Wannan shi ma ɗaya daga cikin business da nake yi ne. Sannan kuma na gaba kuma wanda nan ma nake so in nuna muku, eCard Internet Service.
Yanzu ka ga ₦78,000 ɗin nan, wani ne wanda ya rijista Omega, ka gani, Omega 3, wato na 27 27 guda uku ya yi rijista a wurina, wanda shi ma yana daga cikin abun da kaga ga lokacin da ya turo min kuɗin. Bayan ya mun transfer ɗin kuɗin ne kuma na tura su ga kamfani. So wannan ma ɗaya daga cikin business ne da muke yi. So wannan ma kaga ga wani ₦4,865 Guarantee Gold Multimula Box. Ga wani ma nan ₦557 Guarantee Gold Multimula Box. Shi ma duka ga shi nan, wanda duka a cikin wannan watan ne nake ta cire waɗannan kuɗaɗen, wanda ban san kai me kake jira ba, ba ka fara ba har yanzu. So wannan shine kai tsaye abubuwan da nake yi, wanda za ka ga credit alert. Ba na nuna muku debit, credit alert kawai nake nuna muku saboda ku fahimci samunmu a wannan kamfanin. Domin kai ma yana da kyau kamar yadda ka ga wasu suke yi, kai ma ka fara yi domin ka samu kuɗi a wannan business ɗin. Domin sai an gwada ake sanin na ƙwarai. Abu da kana ganinsa wasa-wasa, sai ka ga ya zamto hanya ce ta samun kuɗinka. Yanzu kamar waɗanda suka yi subscribing a bayan nan, kana kallo ya yi subscribing na package 27,000 ɗin nan, 26,000 ne ma da 250. Kowane rana zai na samun ₦1,600. Ka tara ka gani, 1,600 nan sau kwana 30 nawa ne? Naira 48,000 ne zai tara. In ya ɗebe 26,000sa da 250 ɗinsa, yana da kusan ₦21,900. Wannan kuɗin fa shine minimum wage ɗin wani, wanda wani kullum yake ta fama, ko kuma wani yana ta fama yana riƙe da takardi wai bai samu aikin yi ba. Bayan ga ayyukan yi online, kana nan kana ta fama kana jira sai ka samu. Ka ga ₦1,100 Super Gist. Wannan wata hanya ce da nake samun kuɗi ta karanta news kaɗai. Wannan shi ma wata hanya ne da muke samun kuɗi. So don haka abun da nake so mu fahimta, wannan na yi haka ne ba don komai ba sai don in nunnuna mana alerts ɗin da nake samu a waɗannan business guda kusan biyar da na muku lissafin su. Saboda wannan ina ga shi kaɗai ko da nan na tsaya, ga wani 700 ɗin ma daga Guarantee Gold Multimula Box. Ko yaushe kuɗi ya taru min, $10, $5, $3 ma nakan iya cirewa, ba sai na jira wai ya taru da yawa ba. Idan na jira sai ya taru da yawa, to kaga zai zama na ga wani nan ma ₦1,659. Kaga shi ma Guarantee Gold Multimula Box. Wannan duka a wayana ne kuma a bank account ɗina, ba wani wani nake danna maka nake nuna maka ba, domin kaga ga ₦2,300 daga Super Gist Income. Shi ma wuri ne wanda nake gaya muku muke karanta news, nake nuna muku alert ɗin da ke kan wannan waya. So yana da kyau mu gane cewa business ɗin nan is real, is possible. Za ka yi, zan yi, dukkanmu babu wanda ba shi da Android phone, face sai dai ba ka yi aiki da shi ta hanyar da za ka na samun kuɗi ba. Don haka a nan zan tsaya domin in nuna muku. Kaga ga ₦437 daga Super Gist, kaga ranar 18 ga watan January. So don haka wannan abu ne wanda is real. Ina nuna mana ba don komai ba sai don ya kasance ya zamo mana wani darasi da za mu yi amfani da dama mu ma mu amfani da shi mu fara samun kuɗi. Shine abin da nake nuna mana a nan. Na gode da kallon mu.
Hey, life is good. Allah mai iko, Allah mai yi da ayi. Idan dai har kana roƙon Allah kuma kana neman naka, kana abun da ya dace na hanyoyin da za ka yi kana samun kuɗi a rayuwa, to za ka ringa ganin abubuwa da dama na pertaining abun da ya shafi ci gaba a rayuwa. Wannan waya ce yau da zan buɗe sakamakon irin yawan shiga da fita da irin kasuwanci da nake yi na online na wanda nake samun kuɗi a Facebook. Yau ga waya nan na musamman wanda na saye ta. Ana kiranta Tecno Pouvo 3 Plus. Bari na buɗe cikin wayar ka gani. Ka ganta nan?
Povo 3 Plus, 6 gigabyte RAM, 64 gigabyte ROM, 6000 megahertz battery, up to 5 days. Ka ganta nan, all three full camera are they working. Duk wani abu da ya kamata za ka gan shi. Ka ga ganan wayar. Bari mu ɓare ta ka gani, kowa ya gani. Ba don wani abu nake wannan bidiyo ba, sai dai in ƙara muku ƙarfin gwiwa, downlines ɗina waɗanda muke wannan business ɗin tare. Ka ganta nan, ka ganta nan. So wannan waya ce idan ka kalle ta, Povo 3 Plus. Wannan waya ce wanda yau ɗin nan muka launcha ta. Ka kalle ta, idan na shiga cikinta za ka ga dukkanin facilities ɗin da nake faɗa. Ka gani? Ka gani? Ka ga storage ɗinta, ka ga ROM ɗinta, available space 2.62 68 gigabyte, internal storage 64 gigabyte. So don haka sai me kuma ya kamata? You understand? Duk abubuwan da ya kamata mutum ya sani. System ɗinta, bari mu duba system update ɗinta. Ka gani, iOS ɗinta by 655.5 version. So wannan dai shine wayan da na saya yau, Povo 3 Plus. Yana da kyau ku taya ni murna na kasancewa na riƙe sabuwar waya yau, Povo 3 Plus, sakamakon wannan kuɗi da nake samu a Facebook. Hey my guys, my people, here is the phone, new phone I bought. Here is the new phone I bought, Povo 3 Plus. In case you cannot hear Hausa, this is a new phone I bought because of Facebook. Thank you, Facebook. Thank you, Mulabox. You see, now here is the phone. As you can see, I've been making money on Facebook daily, every day, weekly, monthly. What are you waiting for? Join me on Facebook, jare, so that you start making too much money. You see, this is one of the what? This is one of the thing of making money daily, because you'll be having too much money. The only thing, you'll just be getting money as you can't, based on what you have been doing every day. With God help, you'll get it. Ina zuwa.